أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 31 ga watan 5, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alif 1442. A daidai wannan lokaci ina son zan yi wani takaitaccen nasiha zuwa ga wani ɗaya daga cikin malaman salafiya wanda aka san shi da Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, saboda wasu maganganu da ya yi a janabin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda a haddin waɗannan maganganu da zatinsu maganganu ne na rashin ladabi da kuma wato rashin sanin kiman darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalili yasa na ce insha Allahu a yau zan yi wannan takaitaccen karatu, wanda insha Allahu zan danna ma 'yan uwa su ji irin maganan da ya yi, wanda kuma dalilin wannan maganan ne nake so insha Allahu zan yi martani na warware wato abin da na ji na rashin ladabi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda kowane musulmi Allah Ubangiji ya fardanta masa ladabi wajen magana, ladabi wajen mu'amala, ladabi wajen komai dangane da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malami mai da'awa shine wanda ya fi cancanta a ganshi da irin sifofin wanda a cikin maganansa da aikinsa yana girmamawa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai idan zai yi magana sai ya mai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abun buga kwatance da rashin girmamawa ko da rashin karramawa, wanda hashan lillahi wannan ba ɗabi'a ne na mumini ba. Mumini a zuciyansa yana da ilimi, yana da sanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine algayatul quswa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine as-sidratul muntaha. Saboda haka insha Allah a yanzu zan danna ma 'yan uwa su ji maganan da shi wannan mutum yayi, wanda a dalilin wannan magana ne insha Allahu nake so zan yi tsokaci da jan hankali domin 'yan uwa su farga da cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa bane. Na'am.
Su aljanu. To sai na ce to mu mun san akwai aljanu ahlus sunna, amma ba ma son taimakon su. Ba ma son taimakon su akan wata buƙatar mu, kai ba su ba, ko manzon Allah da ya zo da wannan addinin, idan musiba ta da ko buƙatar ta, ba buƙatar taimakon sa. Wa muke neman taimako? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
To 'yan uwa, kamar yadda kuka ji a maganan da shi wannan malami yayi, a bari in sake
Ko gane bane? Allah ya nuna wannan abin da suke yi ba daidai bane, shirka ne, yana ma ƙara ma aljanu ɗagawa. Sai ka zo kana neman taimakon su, su aljanu. To sai na ce to mu mun san akwai aljanu ahlus sunna, amma ba ma son taimakon su. Ba ma son taimakon su akan wata buƙatar mu, kai ba su ba, ko manzon Allah da ya zo da wannan addinin, idan musiba ta da ko buƙatar ta, ba buƙatar taimakon sa. Wa muke neman taimako?
To 'yan uwa, a taƙaice a wannan magana shine dalilin da yasa insha Allahu zan yi wannan takaitaccen karatu, don 'yan uwa su san cewa shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba wanda za a buga misali da shi bane ala ayyi halin min al ahwal. Kuma shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine ƙololuwan wanda ake buga misali da shi, wanda a ƙananun abubuwa ba a ɗauko Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a buga misali da shi ko kwatance da shi. Da farko, rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babban abu ne, wanda idan muka duba Alƙur'ani za mu ga Allah Ubangiji ya girmama manzon Allah da girmamawa irin wanda ya fi ƙarfin hankali. Hatta sahabban manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji ya kira su zuwa ga ladabi in suna magana da manzan Allah, zuwa ga ladabi idan suna zaune a gaban manzan Allah, zuwa ga ladabi idan manzan Allah ya umarce su. Manzan Allah subhanahu wataala yana faɗi cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ya ku mu'minai, kada ku shiga gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. A wani wajen Allah Ubangiji ya kira sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa idan da suna ɗaga murya a gaban manzan Allah, ya allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ya ku mu'mine, kada ku ɗaga muryanku sama da muryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ɗaga muryanku da sama da muryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya jawo rushewan ayyukanku ba tare da kun sani ba. Ma'ana zai rusa muku ayyukanku. Idan muka duba Qur'ani kuma za mu ga abubuwan da suke rusa aiki, babban abin da yake rusa aiki shine shirka. Saboda Allah Ubangiji ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Idan dai har za ka yi ma Allah shirka, to Allah Ubangiji zai ruguza aikinka tun daga sama har ƙasa. To a nan wannan ɗan shimfiɗan da na yi yana nuna cewa ba iya malamai ba, a'a har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya gargaɗe su dangane da uslubin magana idan suna fadan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wajen sifantuwa da ladabi, wajen sifantuwa da girmamawa, wajen sifantuwa da karramawa. Mu ɗauko hadisin Ya'la ibn Umayya wanda aka ce manzon Allah ya kira shi yana yin sallah. Annabi ya kira shi sau uku bai amsa ba, sai da ya idar da sallah ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ka kira ni ina sallah ne ban amsa ba, ya Rasulullahi gani na zo ya manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ni sayyidina Rasulullah ina kiran ka kace wai kana sallah, ina kiran ka kace mun kana sallah. Baka ji ayan da Allah yake ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli iza da'akum. Allah yana ce ku amsa ma Allah, ku amsa wa manzon Allah lokacin da manzon Allah ya kira ku. Ni na kira ka kace kana sallah. Sai aka ce manzon Allah ladabi a hadararsa, idan da kana sallah da ka kabbara sallah ka je Fatiha da ka yi ruku'u kenan, ko za ka yi sujada annabi ya kira ka, to wajibinka ne ka yanke wannan sallan ka zo ka amsa kiran manzon Allah. Saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli iza da'akum. To ta'alikin da zan yi akan wato wannan maudu'i kafin na shiga cikin bayanan da nake so na waje har zuwa ga shi wannan basalafe da yayi wannan rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowane magana zaka yi daka auna. Shi yasa Alfazazi yake ce zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. In za ka yi bi manzon Allah ba ma magana ba na fatan baki ko yaban manzon Allah za ka yi, to ka auna wannan maganan. Sabila da fafi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu, a kowane magana akwai maganan da ya koru ga manzon Allah, akwai kuma maganan da ja'izi ne ka iya faɗansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To da farko a wannan magana da shi wannan mutum da na danna muryansa yayi ya ce ko manzon Allah bai kai mu nemi taimakonsa ba, ko manzan Allah bai kai mu nemi taimakonsa ba. Idan muka duba wannan magana a haddin zatinsa, da mu ga magana ne mai girma. Na farko a ciki akwai nuna gajiyawan annabi, annabi bai zai iya ba. Na farko kenan akwai nuna gajiyawan manzan Allah. Na biyu a cikin maganan da akwai nuna rushe darajar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam da kuma jayayya da abin da nassi ya tabbatar. Nassin Alkur'ani da nassin hadisi ya tabbatar. Allah Ubangiji ya nuna don manzon Allah yana yi ma wannan al'umma, yana ɗauke ma duniya ma abubuwa da yawa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukka zan karanta mana. Sannan maganan a haddin kansa kafirci ne, a haddin kansa, sabila da shi manzon Allah ba irin sauran mutane bane. Manzon Allah kalima ƙarama zaka faɗa, wannan kalman ta fitar da kai daga musulunci. Mu je mu ɗauki As-Sarimul Maslul na Ibn Taymiyyah, mu ga yadda Ibn Taymiyyah yake arjin cewa ba ma wai ka zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, hatta farce ko kwa jakin manzon Allah ka zaga, to ya lazimta maka kisa, dole sai an kashe ka.
Mu je mu ɗauko maganganun da aka yi yadda sahabbai suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da mu je an ce Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wata rana yana zaune cikin sahabban manzon Allah, sai jakan manzon Allah ta yi tusa, sai sahabbai suna ta al'ajabi, suna mamaki, suna dariya. Sayyidina Umar ya zara takwabin sai ya ce wallahi duk wanda ya sake dariya sai na filla kansa. Jakan manzon Allah za ku na yi wa izgili? To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da kan farce ka kawo wani kalma na raini, mu ɗauko kitabu shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, za mu ga irin yadda wato Qadil Iyad ya fitar da babi guda yana bayyana kuskuren magana akan kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuwa magana na sakin baki akan kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sakamakon da take ɗaura mutum akai da halakar wanda take yi ga mutum, take zantarwa ga mutum. To da farko Allah Ubangiji ya girmama mana manzon Allah, ya faɗa mana cewa don manzon Allah zai ji kanmu. Kamar idan muka duba a cikin Suratun Nisa'i aya na 64 daidai, da mu samu daidai wannan aya da Allah yake cewa wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu Allaha tawwaban rahiman. Idan muka duba aljami'u li ahkamil Qur'an na al-Imam al-Qurtubi, muka duba wato mujalladi na 6 shafi na 234, a ƙarƙashin wannan aya na wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah, yayi magana akan wato darajar manzon Allah ya kai ga akan je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nemi manzon Allah ya nemi gafaran zunubi ga bayi. A ƙarƙashin wannan aya mubasharatan ya kawo hadisin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya taso daga nesa ya keta daji ya zo shi Madina, yana zuwa Madina sai ya samu manzon Allah ya yi wafati da kwana 3. Ya je ya faɗi a kan kabarin manzon Allah, yana ɗiban ƙasan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zubawa a jikinsa, yana cewa ya manzon Allah, na ji Allah Ubangiji yana faɗi a cikin Ƙur'ani, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu Allah tawwaban rahiman. Yace ya Rasulullahi, na zo gurinka saboda na ji Allah yana ce da a ce mutane lokacin da suka zalunci kansu za su zo gurin manzon Allah su nemi Allah ya gafarta musu, kuma su nemi manzon Allah ya nema musu gafara, Allah zai gafarta musu. Ya ce ya manzon Allah, na zo gurinka ina neman gafaran zunubina. Kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya fitar da wannan hadisi cikin al-Jami'u ƙarƙashin ayan walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul, ya ce sai aka ce an ji kira sauti daga cikin kabarin manzon Allah yana ce innahu qad gufira laka, innahu qad gufira laka, innahu qad gufira laka, an gafarta maka, an gafarta maka, an gafarta maka. To a nan za mu ga Allah Ubangiji ƙarara ya bayyana cewa don manzon Allah yana gafarta zunubi. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, lokacin da suka zalunci kansu za su zo gurinka, fastaghfirullah, su nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu, annabi ya nema musu gafaran Allah, lawajadullaha tawwabar rahiman, za su samu Allah mai yawan tuba, zai karɓi tubansu kuma dai jikansu. Har yanzu idan muka duba suratul Anfal aya na 34, wama kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'azzibahum wa hum mustaghfirun. Allah Ubangiji ba zai musu azaba ba wa anta fihim. Wannan aya aka ce wanda yayi wannan, akwai wanda yayi su'ul adabi na mummunan magana ga manzon Allah, shine Abu Jahal. Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Suka ce ya Allah, in dai da gaske ne wannan annabin annabi ne na gaskiya daga gurinka, to ka mana ruwan duwatsu ko ka saukar mana da azaba mai raɗaɗi wanda zai nuna cewa wato wannan wanda ka turo mana shi annabi ne. A gaba Allah sai ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Ya Rasulullah, Allah bai zamo zai musu azaba ba wa anta fihim, kana cikin su ya Rasulullah. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, Allah bai zamo ya azabtar da su ba wa anta fihim, kana cikin su ya Rasulullah.
Wa ma kana Allahu mu'azibuhum, Allah ba zai musu azaba ba, wa hum mustaghfirun, alhali suna neman gafaran Allah. A nan wajen abin da za mu fa'idantu mu fahimta cikin wannan aya, kafin na faɗa mana hadisin da al'imamu Tabari ya fitar ƙarƙashin wannan aya, za mu fa'idantu da cewa muna cin albarkan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shine yasa Allah bai saukar mana da azaba irin yadda aka saukar ma al'umman da suka gabata ba. Shine yasa muke aikata duk irin laifukan da al'umman da suka gabata suka aikata, muke aikata waɗannan laifuffukan, amma kuma Allah Ubangiji ya bar mu. Walaulahu uzibna wa kam narkabun nahaya. Ba dan annabi ba da an mana azaba. Umarni nawa Allah ya mana muka karya wannan umarnin, muka saba dokan Allah, muka shure kafafuwanmu akan umarnin Allah ta'ala. To wannan idan muka duba wannan ayan, ƙarƙashin wannan ayan, mu duba a tafsirin Imam al-Qurtubi, sannan kuma mu duba al-Jami'u li Ahkamil Qur'an a shafi na 399, mujalladi na 6 ko kuma mujalladi na 7, shafi na 396. Da mu ji yanda al-Imam al-Qurtubi ya fitar mana, yace qala al-Madaini, Madaini ya ce ruya inda ulama, an rawaito daga gurin malamai, kana rajulun min al-arabi, wani mutum daga Larabawa, fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, musrifan, ya zama mutum mai barna, mutum mai laifuka, mutum mai keta dokokin Allah. Lam yakum yataharraj, bai zamo yana jin komai ba in yana aikata laifi. Falamma tuwfiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama labisa sufa wa raja'a amma kana alaihi, faqila lahu law fa'alta hadha wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama hayyun la fariha bika, qala kana li amanani famada wahidun wa baqiya al-akharu, qala Allah ta'ala wa anta fihim, wa qala Allah ta'ala wa hum yastaghfirun. Yace a taƙaice abinda wannan wato hadisi da al-Imam al-Qurtubi ya fitar ƙarƙashin wannan aya yake faɗa, yace wani mutum daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai yawan aikata laifuka. Bayan manzan Allah ya yi wafati, sai aka ga ya bar aikata wannan laifukan, ya dawo ya zama mutumin kirki. Sai aka ce masa a'a, ai da ka gyara kanka ka zama mai kyakkyawan aiki tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, da manzon Allah ya yi farin ciki. Ga amsan da ya bayar, sai yake cewa kana li amanani, ina da aminci ƙwaya biyu, famada wahidun, sai ƙwaya ɗaya ya wuce, wa baqi al-akharu, ɗaya kuma ya wanzu. Wannan amincin Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ya ce bai zamo zai yi muku azaba ba kuna annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin su. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, Allah ba zai musu azaba ba, wa anta fihim, ya rasulullahi kana cikin su. Ma'ana Allah Ubangiji ma dama manzan Allah yana nan. Kuma mu a itikadin mu na sufaye, maza Allah yana nan har kiyama ta tsaya. Mutuwan manzan Allah ba irin mutuwan kowa da kowa bane. Wa alamu anna fikum rasulullah, a cikin ku manzan Allah yana nan bai kau ba. Wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, Allah ba zai musu azaba ba kana cikin su. Yace to na san ina da aminci ƙwaya biyu. Amincin farko shine Allah Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, Allah ba zai yi azaba ba annabi yana nan. Aminci na biyu, wa ma kana Allahu mu'azzibahum, Allah ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfirun, suna neman gafaran Allah. To idan muka lura da wannan, sahabi ne na sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana cewa ma dama manzan Allah yana nan, to yana da amincin cewa Allah Ubangiji ba zai kama al'umma da azaba ba ma dama manzan Allah na nan. To kaga ashe za a iya neman ɗauki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zan karanta mana a wasu wazaje daban-daban, kamar yadda misali idan muka duba Majma'u Zawa'id na Al-Hafizul Haythami, ya yi babi guda, ya ambaci wannan babun babul istighasati bil mala'ikati aw al ibadis salihin, babin neman taimako da mala'iku ko kuma neman taimako da salihan bayan Allah. Mu duba mujalladi na 10 shafi na 132, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, yana kawo hujjan zaka iya neman annabi ya taimaka maka, zaka iya neman ɗaukin manzan Allah lokacin da wani bala'i ya far maka. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iza adalla ahadakum shay'an, Idan wani abin ɗayan ku ya ɓata, wa huwa bi ardin laysa biha anisun, yana cikin wani ƙasa, yana cikin wani gari wanda babu wanda zai taimaka masa, sannan wani abu nasa ya ɓata, ko yana cikin sahara dabbansa ta ɓace, ko yana cikin wani waje wanda sunkuru ne yana buƙatan ɗauki amma kayansa ya ɓata. Manzan Allah ya ce to ga abin da zai ce, falyaqul, ya ce ya ibadallahi a'inuni, ya ku bayin Allah ku taimake ni, ya ibadallahi a'inuni, ya ku bayin Allah ku taimake ni. Manzan Allah ce fa inna lillahi ibadan la narahum, Allah yana da wasu bayin da ba ma ganin su da idonmu. Allah yana ganin sa da yana da wasu bayin da ba ma ganin su da idonmu. To a nan abin da za mu daɗa ɗauka shine manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da kansa ya karantar da ba ma shi ba, idan bala'i ya same ka, ka kira bayin Allah, ka ce ya ku bayin Allah ku taimaka min, ya ku bayin Allah ku taimaka min. Wannan hadisi kamar yadda Al-Hafizul Haisami yake cewa rawahu Tabarani, Tabarani ne ya rawaici wannan hadisin, wa rijaluhu siqatun, mazajen wannan hadisi ingantattun mazaje ne. Shine kuwa laysa biha anis, yana wani ƙasan da babu. Ya ibadallahi a inuni, ya ku bayin Allah ku taimaka min, fa inna lillahi ibadallahi narahum, Allah yana da bayin da ba ma ganin su. Rawahu Tabarani, Tabarani ne ya rawaici wannan hadisin. Wannan yana nan a cikin wato Majma'uz Zawaid, idan muka duba mujalladi na 10 shafi na 132. Har yanzu mu duba Siyaru a Alamin Nubala na Ibnu na al-Imam Zahabi, mu duba siyar mujalladi na 5 shafi na 359, sannan mu duba Ibnu Asakir shafi na 50, kuma mu sake duba shafi na 56. Da mu ga labarin Muhammadu ibn al-Munkadir. Anna Muhammad ibn al-Munkadir kana yajlisu ma'a ashabi فإذا وجدت ذلك ista'antu bi qabri rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yadda da mu sani, Siyaru a Alamin Nubala na Zahabi ya kawo manya-manyan malamai a ɓangarori daban-daban. To a cikin Siyar a Alamin Nubala mujalladi na 5 shafi na 359 ya kawo labarin Muhammadu ibnul Munkadir, ya ce kana yajlisu ma'a ashabihi, yana zama tare da jama'ansa sahabbansa, fa kana yusibuhu sumat, wani lokaci yakan shiga wani yanayi na damuwa, fa kana yaqumu, sai mu ga ya tashi, kama huwa yada'u khaddahu ala qabrin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, kuma Ibnul Munkadir yakan saka kumatunsa akan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, summa yarji'u, sai ya dawo. In wani abu ya same shi sai mu ga ya tashi ya je ya saka kabarin kumatunsa a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dawo. Fa utiba fi dhalika, sai aka tuhume shi, aka tsangwame shi akan haka, aka ce me yasa kake haka? Faqala, sai ya ce innahu yusibuni khatrun, wani hatsari ne yake samu na rashin lafiya. Fa idza wajadtu zalika, in na samu kai na cikin wannan yanayin, ista'antu bi qabri rasulillah, sai na je na nemi taimako da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan babba ne daga cikin tabi'ai, malamin Imamu Malik ne, shine wanda aka ce idan an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fita ke a cikin hayyacin sai suma. To gashi nan Ibnul Munkadir an ce yana zaune cikin jama'a sai a ga ya tashi ya je kabarin manzon Allah, ya saka kumatunsa gefen dama, ya saka kumatunsa gefen haguna. Da aka ce masa me yake faruwa da kai, ya ce wani damuwa nake shiga, in na shiga wannan damuwan sai na je kabarin annabi, fasta antu, sai na nemi taimako, ko fasta gastu, sai na nemi taimako da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda yake son ya ga wannan bayanin ya duba Siyaru a Alamin Nubala mujalladi na 5 shafi na 359, Ibnu Asakir daga shafi na mujalladi na 6 shafi na 50 zuwa shafi na 56, duka zai samu wannan.
Har yanzu wannan ba shi kaɗai ya isa ba. Ya isa yanda sahabban manzan Allah suke ɗaukaka annabi, suke ganin annabi ya shige wanda da ka ce bai kai ba. Saboda da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya ce wa annabi wala sawfa yudika rabbuka fatarda, Allah zai baka ya baka ya baka ya baka ya baka sai ka yarda ka ce ya ishe ka haka. Ɗaya daga cikin masu yaban manzan Allah yana cewa bushra lana ma'sharal islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Yace bushra lana, farin ciki ya tabbata gare mu, ma'sharal islam, mu musulmai, inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi, muna da wani rukuni, akwai taimako da ɗaukin da muke samu daga Allah wanda ba zai taɓa karyewa ba. Waye wannan ɗaukin? Shine Annabi Muhammadu. Lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Da Allah ya nuna annabi ya ce kai ne shugaban manzanni, Allah Ubangiji kuma sai ya nuna mu ya ce mu ne mafificiyar al'umma. Azaban da Allah bai azabtar da al'umman nan ba, ɗaukakan da Allah ya ba ma al'umman nan, ceton da al'umman nan da ta samu duk dan manzon Allah ne. Mu je mu duba hadisin ceto. Za mu samu a hadisin ceto akwai hadisin da aka ce za a zo gurin annabi a ce annabi mun zo neman taimakonka. Fastaghasu bi Adama, a zo a nemi taimakon annabi Adam, ya ce ba zai iya ba. Fastaghasu bi Nuhin, su nemi taimakon annabi Nuhu, ya ce ba zai iya ba. Fastaghasu bi Ibrahim, su zo gurin annabi Ibrahim, har su zo gurin annabi fastaghasu, kalman fastaghasu su nemi taimakon annabi. Don haka wanda zai ce ko annabi bai kai akwai raini ƙwarai da gaske ga manzan Allah. Dan baka isa ka ce ko annabi ba. Da farko ma ba a buga misali da manzan Allah, ba a buga misali. Ba za ka ce ko manzan annabi ya shige wanda za ka ce masa ko. Aka ce lokacin da Allah Ubangiji ya saukar da wannan ayan wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, Allah zai baka ya baka ya baka sai ka ce ka yarda. Allah zai baka ceton wanda kaga dama sai idan kai ne ka isa, wato ceton da aka baka ya isar maka, to sannan kuma a dakata ya Rasulullah. Annabi ya ce idan la arda wa wahidun min ummati fin nar. In kuwa za a mun wannan gatan ba zan yadda ɗaya cikin al'umma ne shiga wuta ba. Me ya sahabin manzon Allah Hassan ibn Sabit yake cewa? Yace sami'ina fi duha wala sawfa tu'ta fasarra qulubana dhaka al-ata'u wa hasha ya Rasulullahi tarda wa fina man yu'adhabu aw yusa'u. Yace mun ji cikin suratul duha Allah ya ce Allah zai baka ya baka. Fasarra qulubana dhaka al-ata'u, kyautan da Allah ya maka ya faranta mana zuciyarmu. Wa hasha ya Rasulullahi tarda, har abada ba za ka taɓa yarda ba wa fina man yu'azzabu aw yusa'u, a azabtar da wani a cikin mu ko a bakanta ma wani mu ya Rasulullah, in ji sahabin manzon Allah Hassan ibn Sabit. Har yanzu mu je mu duba wato hadisin da yake bayani akan al-istisqa, yanda aka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balaraban kauye da ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi fari ya tsananta ka roƙa mana Allah. Wani baitoci wannan balaraban kauyen yayi? Yana cewa manzon Allah wa laysa lana illa ilayka firar, ya same mu babu gurin wani gudu mu zo gunsa sai gurin ka ya Rasulullah. Wa aina firarun nasi illa ila rusuli, ina mutane da su gudu in bala'i ya same su sai dai su gudu su je gurin manzanni. Sahabu manzan Allah ne ke faɗa mu annabi wannan takriman lahu sallallahu alaihi wasallam, amma kai kana cewa ko annabi bai kai ba. A cikin wannan magana, wannan magana mujarradin sa kafirci ne, ko cikin sani ka faɗa ko cikin rashin sani kafirci ne. To amma har yanzu domin nuna cewa in kai a gurinka manzan Allah bai kai ba, to gashi ina karanta maka wanda manzan Allah ya kai a gurinsu cikin sahabbai, wanda manzan Allah ya kai, wanda manzan Allah ya kai a gurinsu cikin tabi'ut tabi'in, suna zuwa gun annabi suna neman taimako a gurin manzan Allah. Saboda haka kai ka riƙe neman taimakon ka, kar ka nema, ko ka nema ma annabi ba zai taimake ka ba. Sabiya da manzan Allah ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Zan ceci kowa, amma wanda bai yadda ni mai taimako ba ne baya cikin wanda zan cece shi. Mu duba Sunanud Darimi, mu duba mujalladi na 1 shafi na 412. A cikin Sunanud Darimi ya fitar da babi guda, babu ma akrama Allahu ta'ala bihi nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babin abin da Allah ya karrama annabinsa Muhammadu da shi ba'da mautihi, da isnadinsa An Abil Jauza, daga Abul Jauza, qala, ya ce qahata ahlul Madina qahtan shadidan fashakau ila Aisha ummul mu'minin faqalat unzuru qabra an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama faj'alu minhu kuwan ila as-sama'i hatta la yakuna bainahu wa baina as-sama'i saqafun. Qala fafa'alu famutirna matran hatta nabata al-ushubu wa samanat al-iblu ila akhir al-hadis. Abinda hadisin yake cewa shine, kamar yadda na faɗa mana, mu duba Sunanud Darimi, mujalladi na 1, shafi na 412, babu ma akrama Allah ta'ala bihi nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi, da isnadin sa zuwa ga Abul Jauza, ya ce ahlul Madina, sabon manzon Allah a Madina sun yi fari, fari mai tsanani. Fashakau ila Aisha, sai suka kai kuka zuwa gurin Sayyidatuna Aisha. Faqalat, sai ta ce musu, Sayyidatuna Aisha suka kai kuka gurinta suka ce mata gafari ya same mu mai tsanani, ba mu san yadda za mu yi ba. Sai da tuna Aisha ta san da addu'a, sai da tuna Aisha ta san da salatul istisqa, sallan da ake yi na neman roƙon ruwa. Amma sai da tuna Aisha me tace musu? Tace unzuru qabran nabiyyi, ku tafi kabarin manzon Allah, faj'alu minhu kuwan ila sama hatta la yakuna bainahu wa bainas sama'i saqafun. Ku buɗe rumfa, ku buɗe rufin kabarin manzon Allah sai ya zamo tsakanin kabarin manzon Allah da ƙasa babu wani rufi kwata-kwata. Ma'ana rufin da yake tsakanin kabarin annabi da ƙasa, ku yaye wannan rufin. Qala, ya ce fa fa'alu, sai suka aikata haka, fa mutirna mataran, aka mana ruwa mai yawa, hatta nabata al'ushubu wa samanat al'iblu, sai da ciyawa ya fito, raƙuma suka yi ƙwari, suka ci abinci, suka ƙoshi, suka yi maiƙo. Wannan ummul mu'minina ne sai da tuna Aisha. Aka zo aka ce mata fari ya cimma mana, yaya za mu yi, muna son ki roƙa mana Allah. Ta ce ku tafi jikin kabarin annabi, ku yaye rumfan kabarin annabi, ya zamo tsakanin kabarin annabi da sama babu wani rufi, ku yaye, dalilin wannan za ku samu ruwa. Kuma suka yi haka, Allah Ubangiji ya ba su ruwa. Ka duba Sunanud Darimi, mujalladi na 1, shafi na 412. Har yanzu gashi nan, wa abyadu yastasqal gamamu wajhihi simalul yatama ismatun lil aramili. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana jinjiri ma an nemi shayarwa da fiskan manzan Allah, Allah Ubangiji ya shayar da ruwa. Ingantaccen hadisi, dan uwana. Ya zamo dole mu kurba mu zukatan mu madara na ƙaunar manzan Allah. Ya zamo dole mu ji cewa manzan Allah ma totally ba wanda zaka buga misali da shi ba ne lokacin da kake misali da mutane. To manzan Allah ala ghayatil quswa shine kwaloluwan iyaka. Wannan babban abu ne. Duk wani abin da ya shafi manzan Allah babban al'amari ne, ba abun wasa ba ne. Har yanzu mu duba Musannafu na Ibnu Abi Shaiba, mu duba mujalladi na 7, shafi na 482, hadisin Malikud Dar da yake ce hina ma jadaban nasu fi ahdi Umara qala jaa rajulun ila qabri an-nabi sallallahu alaihi wa sallama faqala ya Rasulallah istasqi li ummatika li'annahum qad halaku fa ata ar-rajulu fil manami فقيل له ائت عمر فأقرئه مني السلام وأخبرهم أنهم مسقون وقل له عليك بالكيس الكيس. فبكى عمر ثم قال يا رب ما آلوا إلا ما أجزت عنه. Wannan ma ingantaccen hadisi ne, ka duba Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, mujalladi na 7, shafi na 482, daga Malikud Dar ya ce a zamanin Sayyiduna Umar, lokacin da mutane suka yi fari, wani mutum sai ya tafi kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙala, akan kabarin manzan Allah sai ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, istaskili ummatika, ka nemi al'ummanka a shayar da su ya Rasulallah, li'annahum qad halaku, al'ummanka suna cikin yanayi, sun halaka. Fa'atar rajul, manzan Allah sai ya zo ma wannan mutum fil manami, a mafarki. Wannan mutum da ya je kabarin annabi yayi wannan magana, sai kawai yayi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ya ce masa i'ti Umar, ka zo gurin Sayyiduna Umar, fa aqri'uhu minni salam, ka ce ina gaishe da Sayyidina Umar, wa akbirhum annahum musqun, ka ba su labarin cewa za a shayar da mutane. Wa qul lahu alayka bil kisil kis, ka ce masa na hore ka da alkis, wannan buhu din, na hore ka da wannan buhu din. Fa baka Umar, Sayyidina Umar yayi kuka, sannan ya ce ya rabbi ma alau illa ma ajastu, mutane ba su shiga damuwa ba sai lokacin da na gajiya.
Har yanzu a wannan Musannafu Ibnu Abi Shaiba, mujalladi na 7, shafi na 482, za mu fa'idantu da cewa sahabbai su gaban su gaɗi suke zuwa gurin manzon Allah lokacin da bala'i ya same su, ba kuma suna itikadin cewa annabi Allah bane, annabi ba Allah bane. A'a, suna itikadin cewa annabi ya kai a nema saboda shi, saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Ya ku mu'mine, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa ga Allah. Wannan tsani babu wani tsanin da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabila da haka kuskure ne, kafirci ne, wallahi dan uwana kafirci ne idan ana maganar manzon Allah kana buga misali da manzon Allah. In dai ba za ka kawo sifa na ɗaukaka ba ne, kana son ka buga misali da wani ya gajiya, sai ka ce ai ko manzon Allah ya gajiya, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gajiya. Wallahi wallahi wannan kalman kafirci ne, qata'an kada'an wuta zai kai ka. Idan kana misal ka buga misali da gajiyawan wani, to ka buga misali da wani mutum daban. Amma manzon Allah bai kamata ana maganan ka ce mu ba za mu nemi taimakon aljanu ba, kai ko manzon Allah bai kai mu nemi taimakonsa ba. Wallahi kaburat kalimatan takhruju min afwahi in yaquluna illa kaziba. Wannan kalman ta yi girma, wannan magana ƙarya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbansa sun nemi taimako da shi. Ga hadisin Usman ibn Hunayf, Bukhari ya rawaita, Muslimu ya rawaita, ingantaccen hadisi. Ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani makaho ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina koka maka laluran rashin ganin da yake damuna. Manzon Allah ya ce masa ka haƙura, roƙa maka aljanna. Ya ce ya Rasulullahi, zaka iya roƙa min aljanna din kuma a dawo min da ganina? Annabi ya ce ka yi alola. Yayi alola, annabi ya karantar da shi yayi addu'a saboda alfarman annabi ya roƙa Allah zai dawo masa da idonsa. Ingantaccen hadisi ne, Bukhari ya rawaita. Annabi ya koya masa kace Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi. Kace ya Allah, ina tawassuli, ina kamun kafa da annabinka Muhammadu annabin rahma, ya annabin rahma, ina neman kamun kafa da kai zuwa ga ubangijina. Yayi haka, kuma albarkacin haka Allah Ubangiji ya buɗe idansa. Sayyidina Ali ya ce ba mu kai wasu lokaci mai tsawo ba sai ga wannan makahon ya fito kaman bai taɓa lalurar rashin gani ba kwata-kwata. Ashe sahabbai suna tunanin, sahabbai suna a zuciyansu sun kimtsa cewa annabi ya kai su nemi taimakonsa. Kai ne kake ganin bai kai ba, mu a gurinmu ya kai. Ya sayyida sadati ji'tuka qasidan arjuri daka wa ahtami bihi maka, ya akramal kalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululin hadisil amimi, ya sayyidi ya rasulullahi kuz bi yadi mali siwaka wala alwi ala ahadi. Mu haka annabi yake a gurinmu. Yanda muke jin manzan Allah a zuciyarmu, wallahi billahi azim, da ka faɗi wani kalma na tauyaye darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi a gurin mu gwara alkiyama ya tsaya. Wallahi wallahi duk wanda zai yi magana na tauye darajar manzan Allah daidai da kulamatu zifrin, yankan farce, wallahi inda da a ya mutu a mayar masa da rai so dubu yana mutuwa, wallahi bai Allah wuta yana cinsa, wallahi tallahi ba a biya mu ba, saboda ya riga bukatunmu. Wannan hadisi da na karanta mana na sahabin annabi da ya je jikin kabarin annabi ya ce ya Rasulullahi a ba mu ruwa, ya Rasulullahi al'ummanka sun halaka, a roƙa mana ruwa ya Rasulullah. Alhafizu Ibnu Hajar ya tabbatar da wannan ruwaya cikin Fathul Bari, mujalladi na 2, shafi na 412. Alhafizu Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari ya ce annar rajul allazi ra'a hadha al-manam huwa Bilal ibn al-Haris al-Muzni ahadus sahaba. Wanda yayi mafarkin nan ya je kabarin annabi ya ce ya Rasulullahi ruwa, al'ummanka suna halaka, ya Rasulullahi muna buƙatar ruwan sama. Yayi mafarkin annabi ya zo ya ce masa ka je gurin Umar ka ce ina gaishe shi kuma ka ce za ku samu ruwan sama. Wannan mafarkin Bilal ibn al-Haris al-Muzni ne, ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi ya ce isnadin wannan asar ɗin isnadi ne ingantacce, kuma Ibn Kasir ya tabbatar da ingancinsa a cikin Albidaya wan Nihaya, mujalladi na 7, shafi na 101, ya tabbatar da ingancinsa.
Har yanzu idan muka duba Jami'ul Masanid, kazalika a Jami'ul Masanid za mu samu a mujalladi na 1 shafi na 221. Har yanzu idan muka duba Iktida'us Siratul Mustaqim na Ibn Taymiyyah, za mu samu ya tabbatar da wannan hadisi na mutumin da ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, al'ummanka suna cikin wani yanayi na fari, ya Rasulullah, al'ummanka suna buƙatar ruwan sama, ya Rasulullah, ka roƙa mana Allah ya bamu ruwan sama. Annabi fa yana cikin kabarinsa, ba ma annabi na raye ba yake wannan magana. Kuma yayi mafarkin annabi, annabi ya ce ka je ka ce masa Sayyiduna Umar ina gaishe shi kuma za ku samu ruwan sama. Har yanzu mu duba Siyaru a Alamin Nubala na Imamu Zahabi, mu duba mujalladi na 9 shafi na 344, yanda yake faɗin ɗaya daga cikin magabata, waliyi daga cikin waliyai, wanda Ahmad ibn Hanbal ne, yake cewa kabarin at-tiryakul mujarrab shine magani mujarrabi. Duk cutan da yake damun mutum a duniya, in ya zo kabarin manzon Allah, ya zo gurin magani, ya zo gindin gadali, ya zo gindin maganinsa gaba ɗaya. Imam Zahabi shi ya fitar da wannan bayani cikin Siyarwa a Alamin Nubala'i mujalladi na 9 shafi na 343, ya ce Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Imamu Ahmad ibn Hanbal shine yake ce qabrun ma'rufun wa tiryakul mujarrab. Kabarin manzon Allah shine sanannen kabarin da shine tiryak, magani gadali mai warkar da cuta, almujarrab wanda mujarrabi ne. Shehu Ibrahim ya yi gaskiya da ya ce fama falu hadha shauq wa shamlu jami'un wala alhablu mawsulun fama alwaslu yumna'u walau sawwaruni fil haqiqati lam yaraw siwa shaksi mahbubin bihi natamatta'u tabibi qaribun hal siqami tasma'u yuqabiluni yawm almuqaffa almushaffa'u arani idza ma ji'tu yawman Muhammadan tahaqqaqa amali kama atawaqqa'u. To a taƙaice wannan magana da wato Idris Dutsen Tanshi yayi a janabin manzan Allah na cewa ko annabi bai kai su nemi taimakonsa ba, wannan magana kafirci ne. Kuma dama ana tuhuman salafawa da tsananin tsaurin zuciya da bushewan ido akan darajojin manzan Allah, da Musa kiman manzan Allah, da ruguje albarkan da Allah ya ba wa manzan Allah. Duk lokacin da ake maganan ɗaukaka darajar annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ƙoƙarin su jawo darajar annabi zuwa ƙas. To na san da akwai mabiya salafiya wanda a zuciyansu, har ga zuciyansu, suna yin wannan abun ne domin neman shirya. Wallahi wallahi duk malamin da zai ɗauke ka yana nuna maka annabi bai kai ba, annabi ya gajiya, wallahi tallahi shaiɗan ne, ya fi shaiɗan illa, ya fi shaiɗan illa. Ga wani hadisi da yake cikin Musannad na Abdulrazzaq, wanda aka ce wani lokaci shaiɗan sun yi haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya nufi ya kama shaiɗan ya ɗaure shi a amudi. Shaiɗan ya ce, ya Muhammad, da ka san irin wato gwagwarmayan da nake yi don kare darajanka, da ba za ka ɗaure ni ba. Annabi ya ce masa, me kake yi? Ya ce, ya Muhammad, duk wanda kaga yana ƙin ka a zuciyansa ko yana bayyana ƙiyayyanka a zahirinsa, ya Muhammad, ni ne na kwanta da gyatumansa ta haife shi. Lokacin da mahaifinsa ya zo zai tara da gyatumansa, ba shi ya tara da ita ba, ni na tara da gyatumansa ta haife shi, ɗana ne. Duk wanda zaka ga yana barahasa da darajar manzan Allah ko martaban manzan Allah, wallahi ba dan sunna bane, wallahi ba dan sunna bane, wallahi ba dan sunna bane. Dan haka wanda Allah ya sa ya ji shi kenan. Amma mu san cewa faɗin cewa ko annabi bai kai mu nemi taimakonsa ba, wannan nuna gajiyawa ne ga manzan Allah na farko, wannan nuna annabi bai kai ba ne na biyu, wannan musa nassi ne, kuma na uku kalman ƙarara kafirci ne, kufran jaziman da baya buƙatar li'irabi, baya buƙatar ta'rifi, baya buƙatar sharhi. Saboda haka idan mutum yana cin ƙasa to ya kiyayi shuri. Idan misali kana da waƙaha, ka saba ka yi rashin kunya ma kowa, ka yi tsaurin zuciya ma kowa, ka zagi kowa, ka ci mutuncin kowa, annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne. Allah shi gafarta malam. Saboda haka kusan abin da zan rufe da shi nasihu ne. Zan yi nasiha wa shi Idris Abdul Aziz sabila da wannan tsaurin idan san dangane da bayin Allah.
Sabila da kafin na danna maganganun da maganan da yayi na rashin ladabi ga manzon Allah, ya gama rashin kunya ne, ya gama maganganu ne na cin mutunci ga Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, wanda ba akan abin da na yi raddi ba kenan. Wannan mun riga mun binne wannan mas'ala. Ya gama maganganu ne akan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya gama aibata shi, ya gama maganganu na rashin kunya da sauransu. To shi fa rashin kunya ma waliyan Allah, wa min sharɗi kulli sharɗin jaza'u, yana da sakamakonsa. Duk wanda ka gana rashin kunya wa waliyan Allah, to zai kai shi ga rashin kunya ga manzan Allah. Duk wanda ya rashin kunya wa manzan Allah ya riga ya halaka. Yanzu shi Idris Abdul Aziz, sakamakon irin wannan bushewan zuciyansa, ga bala'in da ya fada a ciki, kullum babu abin da yake nema a duniya sai dai ya zama wani, kuma kullum sai dai Allah yana ta kaskanta shi. Ni ya san nasarai, ya san arbana da shi, ya san waye Junaidu, ya san abubuwan da suka haɗa mu da shi a ma'ariku daban-daban a karatuttukan Ramadan a shekarun da suka gabata, wanda alhamdulillahi ya addaba ƙwarai da gaske. Dan ladabtar da shi da muka yi a wancan karan ya hana shi ya sake taɓa wani abu da ya shafi janabin manzan Allah ko janabin waliyan Allah. Kai ko da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne, wallahi wallahi an saka masa gano wanda ya shigo layin su yana tsoro, sabila da ya san muna nan, ya san muna nan. A littafi da mu karanta masa kuma mu faɗa masa waye shi. To ga sakamakon ƙeƙashe zuciya akan manzan Allah, ga sakamakon ƙeƙashe zuciya akan bayin Allah, ga sakamakon wato fito na fito da mutane masu daraja. Zan faɗa muku shi wannan mutum Idris Abdul Aziz na farko ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Izala, wanda babban zauren Izala na garin Bauchi su suka ɗauke shi suka kai shi Madina ya yi karatu. Amma yana dawowa daga Madina, abin da ya fara ja da su, ya ja daga da su, ya ci mutuncinsu, ya ci zarafinsu, ya musu kaset mai suna ƙungiya da ƙungiyanci, ya musu sharrace-sharrace da ƙazabce-ƙazabce idafatan zuwa ga munanan halayensu, wanda dama wannan halinsu ne tsakaninsu. Wannan kuma bainakum dama an ce waradallahu allazina kafaru bi gaizihim lan yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya bassu da junansu, kura ta ci kure. Shi yasa karatun da na yi kwanakin baya nace salafawa ba su san abubuwan da suke dasawa a zuciyan ɗalibansu guba ne, bom ne wanda zai tashi da su malaman nasu ba, bom ne. Sabiya da ɗalibanku su da su zamo zakokin da za su zo su cinye ku, su da su zamo muku bala'i. Shi wannan Idris ɗin ɗalibi ne a masallacin Gwallaga, suka kai shi Madina ya yi karatu ya dawo. Yana dawowa yana kafa masallacinsa, abin da ya fara shine rushe Izala tun daga farko har ƙarshe. Kuma ba wani mutum mai daraja ko mai kima wanda baya ganin zai iya kutsawa cikin kimansa da darajansa. Kaman a Bauchi, daga lokacin da ya dawo har zuwa yanzu mun yi gwamnoni sun kai ƙwaya huɗu. Mun yi Ahmad Ma'azu, mun yi Isa Yuguda, mun yi MA, sannan muna kan ƙaura yanzu Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi. Babu wani gwamnan da bai yi faɗa da shi ba, babu shi, babu. Kuma ba wani abu ba ne son shugabanci ne, ba wani abu ba ne son ɗaukaka ne. To muna faɗa maka, muna nanata maka, ma dama yaƙin da Allah ya ce zai yi da masu gaba da waliyai ba wai yaki ne da a ga Allah ya fito da takobi yana sara wuyan wani ba, ba haka ba ne. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in. Wanda yayi gaba da wali na masa izinin ya zo mu yaki, ba wai yana nufin da aka ga Allah ya fito da takobi yana yayyanke wuyan mutane ba ne, ba haka ba ne. Allah zai hada ka faɗa ne da wanda sun fi ƙarfinka. Allah zai hana maka muradin ka ne. Allah zai hana maka abin da kake nema ne. Allah zai haɗa ka faɗa da gauga wawaye. To abin da ka samu kanka a ciki kenan. Duk wani ɗalibi wanda yake tare da kai a da, ba ɗalibin da zai shekara cir yana tare da kai yana fahimtar da awanka yana bin ka, babu. Sai ka watsa shi, sai ka naffara shi. Me ya jawo haka? Wasa da darajar manzon Allah da manƙaban manzon Allah da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu irin lafazan da bai yi akan malamai ba abin da ya gabata. Abin da yanzu yake saka masa birki yana idan ya faɗi, in ya faɗi kalma ɗaya za mu faɗa masa kalmomi guda 1000.
Idan ya ƙetare iyaka sau ɗaya, wannan dalili yasa ya shafa ma kansa ruwa, baya shiga gonannaki na magabatan mu. To mu ba wani abun da zai shafi darajar sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda za a motsa shi mu zauna mu yi bacci akai, babu wannan abu. Wallahi inda alkiyama zai tsaya, muna cikin ba da kariya, alkiyama ya tsaya, wallahi ba za mu bari ba. Saboda haka a taƙaice, a nasihan da nake yi ga wannan mutum a ƙarshe shine, idan kana son ka samu yadda kake so, to cin mutunci da kake yi wa magabata da rainin da kake yi ma waliyan Allah, ka dawo daga wannan mummunan tunanin, ka ɗan gyara kanka ko da ba da yawa ba, ka ɗan gyara kanka ba kaga wanda suka fi ka wato wayo sun fi ka kukutsawa ba. Mai yasa? Sabila da su suna da wayan da sun san akwai wani layin da in sun tsallake wannan layin ba za su kai labari ba. Saboda haka wannan kalmar da Idris Abdul Aziz manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙetare iyaka ne da ta'addi da rashin sanin kima da darajar manzan Allah, wanda hadha la yusama fihi, ba za a iya musamaha a kansa ba. Shi yasa na karanta masa ga yanda ya tabbata nan ana neman albarka, ana neman taimako a gurin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina da magabata. Wasu masadir din ma da na yi magana akai, Ibn Taymiyyah da kansa ya tabbatar da waɗannan masajiru ɗin, kuma ya tabbatar da cewa akwai magabatan da suna neman taimako ga sayyidina Rasulullahi ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Saboda haka nasiha na ga shi Idris Abdulaziz, lallai ya san cewa babu mafita idan ba ya gyara uslubinsa ba, ya gyara ayyukansa ba. Idan ba haka ba, to duk gwamnan da ya zo ba zai bar shi zuwa ga muradinsa ba, duk muradin da yake so ba zai isa zuwa ga wannan muradin ba. Kuma karnukan 'yan siyasa kaɗai sun ishe ka, karnukan 'yan siyasa kaɗai. Sabiya da yanzu ma babu malamin da yake kula ka. Ni ma kaina idan ba dan wannan maudu'i ne da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a abin da ya shafi manzan Allah kuma babu babba babu yaro babu afuwa, in ba dan maganan manzan Allah kai ba, duk maganan da kai na tsageranci da shige iyaka, akwai karnukan 'yan siyasa suna nan suna jiran ka, kuma da su mai da kai layi, kuma dole ka ladabtu ka bi layi din. Allah ya kara mana san manzan Allah, Allah ya sa sayyidina Rasulullahi ya cece mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina fatan yan uwa da su fa'idantu da abubuwan da muka karanto na dalilan da dai sa a iya neman taimako a gurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma faɗin annabi ba zai iya wani abu nuna gajiyawan manzon Allah ne da rashin sanin kiman manzon Allah da manƙaba da darajar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Alhali kuma a duniya Allah bai yi kaman manzon Allah ba. A id nazaran fil kalki ta'alam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Ka dubi annabi, ka sake duba annabi, za ka san cewa ba a yi kaman annabi ba, kuma ba za a taɓa yin kaman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a haɗa shi da kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama albarkacinsa muke ci. Walau lahu uzibna wa kam narkabun nahaya, inji Alwa'izul Bagdadi cikin Wutriya. Yace in ba dan manzon Allah ba da an azabtar da mu. Umurni nawa muke tattakewa, hani nawa muke aikatawa, amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ayan da Allah Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, Allah bai zamo zai yi musu azaba ba kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum mustaghfirun, Allah ba zai musu azaba ba suna neman gafaran Allah. Mu mun san muna cin alfarman manzon Allah ne. Allah ka sa mu yi ta cin albarkan annabi da alfarman annabi har abada. Allah ka yi ta bamu saboda manzon Allah. Mu bamu da tsimi, bamu da dabara, manzon Allah ne muka tsaya a kofansa. Duk wanda ya tsaya a kofan manzon Allah kuma, wa man qaddama al-mahbuba aikana bin nujhi, duk wanda ya gabatar da manzon Allah to ya samu tsira, ya samu rabo. Allah ya kara mana san sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.